Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmi. Akwai wani abubuwa da na ga ana ta cece kuce a social media da nake so dan mana tambihi da jan hankali game da abin da ya shafi feminism da yanzu ake ta ƙoƙarin ga ƙaƙaba wa matan musulmi. So ina ji issue na abin da ya shafi feminism da ake da shi na wata aƙida ne na boko wajen nuna wa mata cewa suna da su masu ‘yanci ne, alhali ba wai wannan shine ‘yanci ba. Akwai abin da nake so in tuna wa mata da maza kan abin da ya shafi zamantakewa na aure. Da dama abin da ya sa mutane da yawa suke yawan zuwa da wasu maganganu irin wannan, kaji mace tana cewa ai ta wanke-wanke ba wajibi ba ne, kaza ba wajibi ba ne, ba za ta yi wa mijinta ba. Asali matsalan ya faru ne daga tushen cewa ba su ɗauki aure a matsayin ibada ba. Mu sani idan an ce ibada, a cikin ibada akwai abin da yake wajibi ne, a cikin ibada akwai abin da yake mustahabbi ne, a cikin ibada akwai abin da yake sunna ne, a cikin ibada akwai abin da yake makaruhi ne, a cikin ibada akwai abin da yake haramun ne. Duk wa'innan yana tattaruwa a babi na ibada. So jahiltan abin da ake cewa aure yasa mata da dama suke tunanin cewa kaza da kaza a auratayya kaza ne, ko ba za su iya yin kaza ba. Akwai abubuwan da maza da dama za su iya yin shi, namiji zai iya yin sa wanda sunna ne, ba dole ba ne. Misali, ba dole ba ne namiji idan zai kawo cefane ya sa nama. Dole sai mijinki ya ciyar da ke nama, amma ciyar da ke nama yana babin ihsani ne, kamar yadda Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Amma wannan naman da ya kawo yana babin ibada, dan ya kyautata zai samu lada. So akwai abin da ba dole ba ne na mace ta mijinta. So amma mace ma ta fara kawo shi a babin da cewa ba dole ba za ta yi ba, ko kuma yana cikin kaman wani nau'i na bautar da mata. So wannan abu ne wanda yake kama da jahilci da kuma sanin rashin sani ya kamata. Kuma da dama masu irin wayannan maganganu sun taso a gidansu sun ga iyayensu mata suna wa iyayensu maza hidima. Idan da a ce haka uwarta take, ko kuma irin yadda take lissafa haka uwarta take, da watakila da ba a haife ta ba, saboda da uwarta ta bar gidan miji tun da jimawa. So amma wannan wani tunani ne na zamani da ya zo da mata suke tunanin idan misali kin ce wanke-wanke ba dole ba ne, wanki ba dole ba ne misali, dama ai duk ba dole ba ne. Dama namiji ya kamata ya wanke kayansa, wanke-wanke dama akwai abin da yake aikin mata ne, akwai abin da yake aikin maza ne. Namiji yana da dama ya taya matansa wanke-wanke, ko ya yi, ko ya taya ta, ko ya taya ta wanki, duka wannan yana yiwuwa. Akwai mutumin da yana da dama zai iya ɗaukan nauyi a wanke miki har kayanki da na yaranki. Akwai masu wato ga nan da suna masu harkan wanki, duka ana irin wannan. Kamar misali ni ina iya ɗaukan nauyin a wanke kayana, a wanke kayan matana. Kaga ɗaukan nauyi a wanke kayana, a wanke kayan matana wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Amma kuma yana babin kyautatawa ne, kamar yadda ni ma akwai abubuwan da take min wanda ba wajibi ba ne, amma kuma yana babin kyautatawa ne. Akwai kuma abin da yake wajibi ne. To saboda haka idan muna kallon abin a babin ibada, babu lissafin da zai zo mace cewa wai wani abu take na banza ko na bautar da kai. Daidai da ki ɗauki ruwa a botiki ki kai masa bayi yana cikin babin ibada ne. Ma'ana kin bauta wa Allah da wannan kai ruwa. So matsalar shine ba mu ɗauki aure a matsayin ibada ba. Wannan ina gaya muku ɓangaren abin da ya shafi mata. Wannan feminism ɗin da ya zo musu a yau suke tunanin cewa akwai mazajen da suna ɗaukar nauyin matansu, kamar misali ɗaukar nauyin mai wanke-wanke, ɗaukar nauyin mai wanki saboda yana da hali, ɗaukar nauyin mai hatta mata girki, ba abin da take a gidan a matsayinta na mace sai dai kawai illa iyaka su yi mu'amala ta aure shine saduwa. To sai suke ɗaukar cewa kenan wannan abin ba wajibi ba ne, haƙƙin namiji. Ai hali, gwargwadon halin da mutum yake da shi, gwargwadon halin zai yi amfani da shi wajen mu'amala da iya. Bai yiwuwa ka je ka ɗauko halin da wani yake da shi na kuɗi ka ce kuma za ka zo ka lissafa shi da talaka cewa shi ba za masa. Idan har wanke-wanke a wajen mata mai kuɗi ba wajibi ba ne, to yana iya zama wajibi a wajen wa? A wajen matan talaka, saboda me? Da jin da zuwa nemo kuɗi zai ji da yadda za a ci Sha koko da abin da ya shafi wanke-wanken da ake yi a gida. Wannan idan aka lissafa miki zaki ji cewa bai kama hankali ba. Misali, da dama akwai mata da suke zuwa su mun tambaya ko su aiko da tambaya kan cewa wai malam, shin dole ne nan mace sai ta yi wa mijinta girki? Dole ne? Sai na kan kada baki in ce musu to, kin ji labarin annabi yana da mata ko baya da shi? Sai su ce muna da labarin annabi yana da mata. Tambayar da nake musu shine matan annabi suna yi masa girki ko ba sa yi? Ko suna yi masa wanke-wanke ko ba sa yi? Amsar da suke bani suna yi. To matar annabi bata fi ki daraja ba, ta fi ki, amma tana iya wa annabi girki. Yanzu ke da ke tunanin cewa ba za ki wa mijinki girki ba? Aure ibada ne. Yaushe tunanin mata ya fara gurɓacewa da suke tunanin cewa a yau abubuwan da suke aikin banza ne? Ina rantse muku da Allah, a lokuta da dama na yadda babu mai wulaƙanta matansa a wasu lokuta kamar Bahaushe, sannan ba mai kyautata wa matansa kamar Bahaushe in zai yi. Duka biyun ana samu. In wulaƙanta mace ne to samu malam Bahaushe, in zai kyautata kuma ya fi kowa kyautatawa. Shine mu yadda musulunci ya koya mana, za a waye gari mutum matar shi bata zuwa ko ina, abin da zai faru shine zai dinka mata sutura, zai mata komai na rayuwa, har abin da har na data yau maza suna sawa matansu saboda su kyautata wa matansu, har na data. So amma wai a ce irin wa'innan suna fitowa da irin wa'innan tunaninnika ba dan kuma ba sai dan mun san da barbaran shi ne ya za a yi macen da irin wannan ba ma ta zauna a gidan miji ba, wata ke da lissafin da za ta gaya wa matan da suke aure ga abin da za ta yi. To ta ma bari tukuna ta yi auren mana kafin ta fara lissafi na abubuwan da za ta iya lissafawa na abin da ya shafi zamantakewar da ita za ta iya tsakanin ta mijinta. Ya kamata irin wa'innan fagen ku ringa barin masu aure da suka samu hankali, domin duk wanda bai yi aure ba to bai gama samun cikakken hankali da zai zo ya directing al'umma ba. Baki aure ba, baki samu cikakken experience da zaki directing al'umma game da abin da ya shafi zamantakewa ko kuma ga abin da ya kamata a ce ya kasance a gidan aure. Kullum bad side ɗin kuke ɗauko a game da zamantakewan aure. A'a, maza sun bautar da mata, a sai a ɗauko kamar irin mai kunnen ƙashi ake ce mata ne ko wace ce, eh, bokarariya ko bad side ɗin kullum suke ɗauko. Ba za ka taɓa ganin sun ɗauko good side ba. Yau ga wannan matan mijinta ya sayi mata mota, ya mata kaza, har wanki ba ta yi, har gyaran gida mijin ba sa ɗauko wannan fa. Sai dai su ɗauko mutanen da sun bijirewa dokar Allah ta fuskan wulaƙanta matansu, sai su zo suna misali da shi, ai gashi an bautar da mata. To wannan har abin da zai baka mamaki, har wasu masu ilimin ma ba su rudu da irin wayannan, saboda watakila wata taji mijinta ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta, shikenan sai ta hukunta duk maza haka. Sai ki jojin abin da ya shafi ke da mijinki, amma ba za ki jojin duka maza ba. Sannan maza nawa kika aura bare da kika sami experience duk maza haka suke? Maza nawa kika aura bare ki sami experience duk maza haka suke? Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa cikin hadisi ki cewa kar ka kushe mace gaba ɗaya, inji manzon Allah. Har annabi yana hakurtar da mu ya ce a karkace suke, sai dai ku lallaba su ku ji daɗi da su, amma bai yiwuwa ka samu abin da kake so 100% gaba da mace. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kushe ta gaba ɗaya, idan ka ga wani hali bai maka ba to dole akwai wani hali da ya maka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za a je a ɗauko abin da ba al'adar mu ba? Mu fa al'adar mu wanke wanke mace za ta yi, dole za ta yi shi. Haka sharan gida al'adar mu, dole abubuwa wani lokaci ana hukunta shi da al'ada. Ba za ka je ka ɗauko al'ada, akwai abubuwa da yake al'adar Larabawa da kuma matan ba za ku iya, kuma matansu suna yi. Al'adar Turawa ma haka. So ba za ka ɗauko wasu al'ada ka hukunta addini da shi ko kuma ka hukunta al'adan wanda shi ba kan cewa dole shi wannan kuskure ne. Saboda duka al'adu kowa yana da nashi abin da ya fitin nashi. Kowa yana da abin da ya fitin nashi. To a wannan babin nake ganin cewa ina jan hankali wa mata, musamman wa'inda ake ruɗansu. Mace ƙila tana gidan mijinta tana ɗan ƙoƙari, amma irin wa'innan sun fara hure mata kunne. At the end of the time kuma ta taso ta yi wa mijinta bore, ta fito ta rasa duk mai aurenta. Abin da yake faruwa kenan. To saboda haka a wannan babin nake ganin ya dace in ja hankulan mutane, in ja hankulan maza, in ja hankulan mata. So kuma maza zaka zo ka samu matsalolinsu shine sun ɗauka kawai aure shine jima'i. Most of maza abin da suke tunani shine in auri mace ta kwana da ita. Wannan ba fa shi ba ne, yana cikin main abubuwa, but amma ba shine gaya ba.
Gaya shine zama lafiya, fahimtar juna, kyautatawa, tausasawa. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mun sanya muku mawadda, ƙauna da jin kai tsakaninku. Amma sai ka zo ka ga wani ya zo ya auri mace ya wulaƙanta ta, ba ci ba sha ba magana mai daɗi. Wani lokacin mara ba daidai ake, macen za ta yi ta nemo, tana sana'a, ya amshe mata kuɗin sana'a, ya karya ta, ya ƙi biyan ta bashin da take bin shi. Duka yana faruwa a gidajen mu a yau. Da dama sai mu auro mata mu zo mu killace su, suna da kyau da diddirin su, amma rashin kulawa ya sa sun lalace. Sai kuma yana hango wata a waje, yana koma so ya auro ta. Bai ya manta cewa matan shi ita ma jiya fa haka take, ya kawo ta ya lalata ta da rashin kulawa. So duka wannan yana cikin babin da ya kamata sai an yi balance, an gyara shi. Sa Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a tambaye ku game da kiwon da aka baku. Haka ya ce mace mai kiwo ne a gidan mijinta, za a tambaye ta kiwon da aka bata. So ala ayi hal, yana da kyau mu yi wa kanmu adalci, kar mu biye wa rudin shedan, kar mu biye wa shashancin zamani ko samartaka mai ruɗe mu ranga maganganun da ba kai ba gindi. Wannan sako ne zuwa gare ku. Allah subhanahu wataala nake roƙo mana sabati ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.